Da wannan cin kashin da bil'adama suke mana.
Haka ne.
Mataki, ai mataki mafi sauƙi ya kamata mu nema. Mu rinƙa auren su ɗaya bayan ɗaya.
Haka ne, mu aure su ɗaya bayan ɗaya sai mu kwashe su. Shi ne abu da ya kamata.
Kin ga haka ya fi mana sauƙi. Kuma ba za a taɓa ma tunanin mu muke ba.
Malam Jatau, Malam Jatau Ibro. Malam Jatau, Malam Jatau Ibro.
Lafiya lau.
Madalla. Karatu.
Lafiya lau. Yanzu ba kwa zuwa makaranta ko?
Muna zuwa, malam.
A ba ka zuwa, kun girma, an ce an yaye ku, kun ɗauke sawu ko?
A malam, ba haka ba ne.
No, haka ne mana. Ku rinka zuwa makaranta mana.
To shikenan malam, za mu ci gaba da zuwa. Sauka lafiya.
Malam Jatau, Malam Jatau Ibro. Malam Jatau, Malam Jatau.
Ya ɗalibai! Yawwa, a zauna.
To, Allah ya
Malam mai buhun ilimi, mai digiri, mai digirgir, mai asan da asan. Eh, ka samu lambar yabo da Ingila da Amerika da gwal mai idon katako ma ya baka. Waye kama ta ka, waye kama da kai? Allah ya saka ma da alheri. Waye ya ilimi ya fi ka, ya ci uban shi kowa ne.
Me lamba ce ga iya zuwa zai ba.
Ya an yi kyau, ina ya Fulani?
Na ga wata malam ba ta yi aure. Ta yi aure? Ba ta sanar da kai ba, kai kake.
Na manta ma an gaya ku.
Za ka yi da ɗan Daudu yana cewa wai aure.
Rashin aure ne.
Wai kai ma baka da aure ne.
Ɗan Daudu, me kace?
Na ce ba ka yi aure ba.
To kuma ba za ka yi auren ba kai ma. Ba za ka yi.
Haka da bar shi.
Mai ilimi kamar garka.
A bar shi haka. A bar shi haka.
To. Kaji wani yaro shi bai san abin da yake yi ba, kawai karatun nan bai mai da shi suna ba.
Kai ɗan Tadidi.
Na'am.
Ɗan Tadidi.
Na'am.
Ɗan Tadidi.
Na'am.
Sai yanzu ka zo makaranta?
Eh, na tsaya karyawa, ka dan ina jin bulumboti.
Ban ce ka rinka zuwa da bulumbotin ba.
Ba zai zo nan ba, bulumbotin nan bai da kafa.
To, Allah ka tawara yanzu za a yanga in yi raka da bulumboto. Wa a wani nono.
Kai ka je ka goyawa.
Kuma gaskiya ne. Saboda yin na sha bulumboti za a sha nono.
Kai, kai, me?
Ina da tambaya.
Me tambaya ka?
Na ban na ce na zo makaranta zan yi tambaya, ko ba gaskiya ba. Malam, ya ake koyar da rawar garaya dan Allah?
Makarantar gara kuma rawar garaya.
Dan Allah kai na tambaya ko malam na tambaya, ba na son irin wannan dan Allah shiga.
Rawar garaya ba ɗan kwana za ka iya ba.
Allah ya ji. Allah ya ji.
Malam yana shigowa ne kana waiwaiwa kana kana
Malam ya ce ni ne zai riƙa kiran suna. To, gwari ya iya kiran suna, Fulani fa. Ana kira na fama da shanu, yaushe za a iya kiran sunan jama'a?
Ka san abin da nake so da kai? Yarinyar da ka ce mu nema maka. Mu bincika, mun yi bincike, mun duk abin da za mu yi akan yarinyar mun bincika, yarinyar nan ba ta da kowa daga ita sai mahaifiyarta. Ka rabu da ita, ya za a yi aure a haka? Ka ƙyale yarinyar nan.
To, irin wannan auren in ba zai yiwu ba, ai ko shi kenan mata sun ta yawa kenan. Ni fa na riga na girma fa, duk abin da za a yi fa kawai a yi kawai. Ba ruwana da wani ko tana da uba ko ba ta da uba ko waye, ni bai shafin ba.
To shikenan, tunda ka haife ni yanzu shikenan.
Eh, amma dai ni dai ban wannan, amma dai kawai ni dai ina so kawai.
A shikenan to. Daman magana da nake so in gaya maka, tunda baka yarda ba, shikenan je ka kawai. Eh, je ka. Da baka yarda ba. A je a yi.
Komai ni ne.
A yi mu gani, a je a yi mu gani.
Uwarta ni ne, ubanta ni ne.
Jatau, Malam Jatau Ibro, Malam Jatau, Malam Jatau.
Dan Daudu ɗaya.
Allah ya gafarta malam. Au, ashe dan gwari ne ma na zo.
Dan Daudu biyu.
Dan Daudu na biyu yana can yana kaɗa miya don Allah.
Miya?
Eh, wallahi ni na sa ya kaɗa mana.
Malam na ji.
Ni ilimin da akwai son je koya.
Dan Sokoto.
Eh, ba mun na kai.
Malam Jatau.
Dan ta Masisi.
Na'am, na zo.
Yau ba yi latti ba.
Ba na latti.
Malam Jatau.
Dan Kurma.
Dan Kurma ai baya ji yanzu, ciwon kunne yake yi. Yana gida.
Dan Goma Sho.
Allah ya gafarta malam.
Dan Fulani.
Alaikum, ala gafarta. Alaikum, alaikum. Alaikum.
Kaga liti ya ji?
Allah wai. Allah wai.
Kai, ka yi laifi uku kenan ko? Ka ansa a waje, sannan ka hauro, kuma jiya baka zo ba.
Daga ɗaya duk shi kin aji, duk shi kin makaranta za a yi.
A nan ka to.
Ina magana.
Kai.
Abin da ya sa.
Ba fa ɓangaren ka ba.
Ba na banka, ba da kai ba ne. Abin da ya sa shi bai zo ba ko? Kwana biyu aka yi ko? Rana ɗaya ta farko ya yi aure.
Ka gani ko?
Rana ta biyu kuma yana gidan amarya. Shi ne ya sa bai zo ba, yana can yana sharholiyar shi.
Allah ya gafarta malam, dan Daudu, dan ta masu da ya karya wa dan mu ne muka tashi a wurin bikin.
Ya ka
Gurin bikin ko? Gayya aka yi dan wani ana.
Ai, ba mu ne muka ba mu ne bikin biki ba. Amma wallahi gane da za mu sai an ma hukunci wallahi.
Amma ne Fulani aiki ya wajen malam bai sani ba. Malam bai sani ba.
Ka san ɗaurin aure malam bai sani ba.
Allah ya gafarta malam.
Na.
Wannan wasiƙa daga Umar Jalo ko Jalingo.
Umar Jalo, ɗan Fulani ne, ɗan
Bayan gaisuwa zuwa ga Malam Jatau mai albarka.
Haka.
Wannan makaranta da malam, Allah ya saka musu da alheri. Sannan ilimin da ake bayarwa a wannan makaranta, kana kiran kanka mai buhunhunan ilimi, mai motocin ilimi, mai digiri, amma ya zama na banza. Kai, abin da ake koyarwa a wannan makaranta sai tatsuniyoyi. Idan ba ku iya ba da ilimi ba, ni zan zo. Ya kamata a ce malam ya koma makaranta.
Aradu ƙarya take yi. Aradu ƙarya take yi, ilimin malam ya wuce.
Malamin da na da digiri.
Ka daina kawo mana wannan shirma.
Wallahi ka bara gida.
Sai ga wata kuma, ga wata wasiƙa.
To, karanta mana.
Wannan wasiƙa daga Aminu Sigi Sila yana cewa, malam, bai kamata ka ringa amfani da hukunci da kanka ba don kana profesa a makaranta. Ya za a ce a wannan jami'a taka ta Albarkawa 'yar Fulani ta aure bayan kuma ni ina son ta? Ya kamata ka kashe wannan aure a dawo da ni Sigi na aure ta.
Kai, wai wannan shirme ne. Ka daga aka yi.
Ka gani kusa malam ya ɗauka hushi. A riƙa bincike masu kawo takarda irin wannan.
Ba karatu ba, amma da karatu ba dole ne ba.
Abin da aka yi.
Wallahi.
Abin da aka yi shi a waje, abin da aka yi shi a waje, kana kawo shi makaranta sai ka tuke.
Ibro.
Ko ciwon aljanu ko na bantu kuriya yau kan gashi. Ga mai magani ya zo, magani ƙwaya magani sarauta ne. Mai neman taimako ko mai neman haihuwa, a zo ga magani wanda na da.
Mai magani. Dama ya
Yala na gajiya. Lafiya lau.
Ya kasuwa?
Lafiya kalau.
Dama kai na ji na fito yanzu.
Kana da damuwa kenan?
A, ina da damuwa.
To Allah ya yi mu taimako.
Yawwa.
Basir ne ko atini ko kashin jini ko?
A'a, duk ba wannan ba ne ba.
To, sanyin kashi?
Ni dai damuwa ta ko, tun ina budurwa nake neman miji ban samu mijin aure ba, shekara 10 kenan. Shine nake neman ka taimaka min da magani in samu in samu miji.
Kai ba budurwa ba? Ba miji? To, sai ka yi tambayan magani A wajen da magani na nan. Ya Allah kuwa. Yanzu wannan ba damuwa ne ba. Kai ba miji, kana neman miji. Ni ma na so dama in gama zagaya yawon magani, abin da na samu aure nan na nema. Tunda Allah ya sa mun hadu, ko yayi?
Eh, yayi. Ba matsala yanzu.
Amarya, amarya. Yanzu ya sunan ka, ina ne gidanku?
Ta can haka, ta can bayan gari.
Nan gangare bayan gari?
Eh.
To kaman wani ya za a yi, wani lokaci ne zan zo?
Ai ni ba matsala, kawai lokacin da ka samu dama ka zo, ko ran da ka zo ne za a iya ɗaura mana aure.
Kawai ba? Eh, saboda dama ka sani mutane ana so a yi aure, amma saboda je kan ka dawo, je kan ka dawo, shi ne ana hana mutane aure. Zan zo.
Eh, amma in za ka zo sai ka ɗan taho da wuri.
Eh, kaman da wani ba, shi aure sai da wakili. Eh, akwai wakili aure. Eh, ya sunanka?
Sunana Habiba.
Habiba. Allah sarki, ni ma wani lokaci kakanmu yana ce min Habibu.
Okay.
Amma an fi sani da Auta Duniya. Na gode. Sai na zo.
Yauwa, sai ka zo.
To ko in taka maka?
A bar shi kawai, ba damuwa.
Allah. Mata mai kyau, ka samu miji. Na gode, sai dai a yi haƙuri da juna. Sana'an ce na ana yi, ana yi noma kuma ana samu abin da za a ci. Ba za a rasa abinci ba. Akwai doya za a ci, sakwara za a yi komi. Na gode. Sai na zo. Ba shirya tuni don kanu ma kashin majina.